Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke maku sallama a cikin shirin na za ku ji cewar Shugaba Trump ya yi barazanar ƙaƙaba haraji ga ƙasashen da suka sayi man Rasha idan har shugaba Putin ya ƙi amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sun sanar da matakin ƙaƙaba haraji kan dukkanin kayan da za a shiga da su ƙasashensu. Matakin ficewar Nijar kuma daga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen tafkin Chadi ya fara jan hankalin masana inda suke bayyana fargaba.
To wannan janyewa da ƙasar Nijar ɗin ta yi babban abin takaici ne, kuma ba wani wanda zai yi murna da wannan al'amari sai mutum ɗaya, ɗan Boko Haram.
To a Najeriya, duk da matsalar tsaro da ta mayar da wasu 'yan gudun hijira, amma hakan bai hana wasunsu ci gaba da kasuwancinsu ba.
Mu dai abin da ya faru daga jihar Borno shi da dalilin da ya kawo mu zuwa nan jihar Nasarawa. Mutane Yarbawa da suke Lagos da Ibadan shi da yawa yawa da suke zuwa suna cin kasuwa nan. Duk wanda yana harkan wake da yana iya shigowa da kayan shi ya sayar ya tafi.
To da farko ga labaran duniya, hukumomin agaji na ƙara ƙaimi wajen shigar da kayan agaji a ƙasar Myanmar kwanaki 3 bayan wata babbar girgizar ƙasa da ta afkawa ƙasar, amma sun yi gargaɗin ƙarancin kayayyakin.
The World Health Organization has urgently appealed for funds.
Wakilin BBC ya ce hukumar lafiya ta duniya ta buƙaci tallafin gaggawa tare da gargaɗin barkewar cututtuka, inda ta ce asibitocin yankin da bala'in ya rutsa da su sun cika makil da mutanen da suka jikkata. Wani mai magana da yawun hukumar samar da abinci ta duniya ya shaida BBC cewa dubban mutanen da suka rasa matsugunansu ba su da abinci da magunguna. Hannayen jari a yankin Asiya sun faɗi kafin sanarwar da shugaba Trump zai yi na ƙaƙaba harajin kayayyaki na ƙasashen waje. Kasuwar hannun jarin Japan ta faɗi da sama da kashi 4. A ranar Laraba ne Mr. Trump ya ce zai sanar da sabbin haraji kan kayayyakin da ake shiga da su Amurka, kuma a ranar Lahadi ya ce harajin zai shafi dukkanin ƙasashe.
The president's top trade advisor, Pete Navarro, has claimed tariffs will
Wakilin BBC ya ce mai ba shugaban shawara kan harkokin kasuwanci Peter Navarro ya ce matakin zai samar da maƙudan kuɗaɗen shiga, inda ya ce za su iya tara dala biliyan 100, wato 600 a shekara. Birtaniya dai na ƙoƙarin ganin matakin bai shafe ta ba, yayin da wasu ciki har da EU da Canada ke shirin ɗaukar mataki. To shugaba Trump ya yi barazanar ƙaƙaba haraji ga ƙasashen da suka sayi man Rasha idan har shugaba Putin ya ƙi amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Ya shaida kafofin yaɗa labaran Amurka cewa ya fusata matuƙa da shugaban na Rasha saboda sukar shugabancin Vladimir Zelensky. Daga baya kuma ya mayar da fushinsa ga shugaban na Ukraine, inda ya shaida manema labarai cewa Mr. Zelensky na ƙoƙarin ficewa daga yarjejeniyar ma'adinai tsakanin Ukraine da Amurka. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Jagoran masu tsananin kishin ƙasa a Faransa, Marine Le Pen, na tsaka mai wuya inda take jiran hukunci kan zarginta da kashewa jam'iyya kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Masu gabatar da ƙara sun bayar da shawara a haramta mata tsayawa takarar zaɓe. Matakin da zai haramta mata tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027, wanda ake ganin za ta iya lashewa.
If she's convicted, Marine Le Pen will certainly appeal.
Wakilin BBC ya ce idan dai an kama Marine Le Pen da laifi, kotu na iya haramta mata tsaya takara, ko da yake za ta iya ɗaukaka ƙara. An baza jami'an tsaro a Harare, babban birnin Zimbabwe, kafin wata zanga-zangar da tsoffin sojoji su ƙasar suka kira. Suna neman ne shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya yi murabus, suna masu zarginsa da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma shirinsa na zarcewa kan mulki. 'Yan sanda ne suka mamaye babban birnin ƙasar yayin da aka haramta riƙe makami. Ana tunanin tsoffin sojojin da suka kira zanga-zangar magoya bayan mataimakin shugaban ƙasar ne Constantino Chiwenga, inda wasansu suka ɓoye don gudun kada a kama su. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sun kakaba haraji kan dukkanin kayan da za a shiga da su ƙasashensu. Wannan dai wani mataki ne na samar da kuɗaɗe ga sabuwar ƙungiyar AES da ƙasashen uku na yankin Sahel suka kafa da nufin bunƙasa tattalin arzikinsu bayan ficewarsu daga ECOWAS. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sanar da cewa sabon tsarin harajin, wanda zai fara aiki nan take, zai shafi dukkan kayan da suka tsallaka kan iyakokinsu, amma banda kayan agaji. Sun ce za su yi amfani da kuɗaɗen harajin kayayyakin ne wajen ɗaukar nauyin ayyukan sabuwar ƙungiyar da suka kafa.
Amma kawo yanzu babu cikakken bayani akan yadda tsarin zai kasance. Wannan mataki dai manuniya ce ga ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen uku da ƙungiyar ECOWAS da suka fice daga cikinta a farkon shekarar nan bayan sun zarge ta da gazawa wajen tallafawa yaƙin da suke yi da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Ficewarsu daga ECOWAS da ƙirƙiro sharuɗan cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa ya kawo ƙarshen gwamman shekaru da aka shafe ana kasuwanci babu shamaki tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. A shekarar 2023 aka kafa ƙungiyar AES a matsayin wata yarjejeniyar inganta tsaro, daga baya kuma aka faɗaɗa ta zuwa ƙungiyar inganta tattalin arziki da alaƙar ƙasa da ƙasa da nufin taimakekeniya tsakanin ƙasashen da ke cikinta. Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar dai suna cikin ƙasashe matalauta a duniya kuma suna fama da matsalar tsaro, musamman ma yaɗuwar ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da IS. Matsalar tsaro ta tilastawa miliyoyin mutane gudun hijira a ƙasashen kuma ta taimaka wajen bayar da kafar kifar da zababbun gwamnati da kafa gwamnatocin mulkin soji.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To matakin ficewar Nijar daga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen tafkin Chadi ya fara jan hankalin masana inda suke bayyana fargaba kan makomar yaƙi da mayaƙan ISWAP. A ranar Lahadi ne hukumomin sojin Nijar suka sanar da matakin ficewa daga haɗakar ta ƙasashe huɗu da suka ƙunshi Najeriya da Kamaru da Chadi da kuma ita Nijar. A maimakon haka, gwamnatin sojin ta Nijar ta ce za ta yi amfani da sojojinta da ta janye ne domin kare bututu da cibiyoyin haƙan fetur na ƙasar. To na tattauna da barista Bulama Bukarti, masanin tsaro a yankin Afirka ta Yamma, ga kuma abin da yake cewa game da matakin na Nijar.
To wannan janyewa da ƙasar Nijar ɗin ta yi babban abin takaici ne, kuma ba wani wanda zai yi murna da wannan al'amari sai mutum ɗaya, ɗan Boko Haram, domin yanzu za su samu damar numfasawa. Domin wannan mataki zai raunana wannan haɗaka ta ƙasashen nan guda huɗu ta aƙalla hanyoyi guda uku. Na farko, kaga idan Nijar ta janye, dukkanin sansanoni na sojojin haɗin gwiwan nan waɗanda suke a cikin ƙasar Nijar dole a rushe su, sojojin da ba na Nijar ba su fita su bar ƙasar. Abu na biyu, dukkanin bayanan sirri waɗanda ake samu daga Nijar za a rasa su. Sannan kuma abu na uku, haɗin gwiwan da ake da sojojin Nijar ɗin da sauran ƙasashe, shi ma wannan haɗin gwiwan za a rasa shi, saboda haka haɗin gwiwan zai samu naƙasu.
To kamar ya kake ganin dalilan ita Nijar musamman kan batun za ta janye sojojinta ne domin kare bututunta?
To kare bututun mai yana da amfani, amma kuma wato za ka iya cewa ne zan kare bututun mai amma ka kwashe sojojin da suke kare al'ummu talakawan Nijar, musamman waɗanda suke wannan iyaka duk ai biris da su domin za a kare bututun mai. Kaga abin da ya dace a yi shine idan sojojin ba su isa, in babu isassun kayan aiki, sai ita Nijar ta yi ƙoƙarin samar da waɗansu wanda za su je su kare wannan bututu, su kuma waɗannan su ci gaba da aikin da suke yi saboda abu ne mai muhimmanci. Idan ka kalli wannan matakin, na gaya maka cewa zai cutar da haɗin gwiwar, amma ba wanda zai cutar irin ƙasar Nijar. 'Yan Boko Haram ba inda za su ɗunguma su tuttuɗa su koma irin iyakan Nijar, kuma ba kowa za su kashe ba, al'umman Nijar za su kashe wanda ba su jo ba su gani ba. In ka kula, ita wannan haɗin gwiwar a ita ce tafi kowace nasara wajen ƙoƙarin yaƙar Boko Haram, kuma yanzu da aka janye, kaga ai za ka buɗe iyakan Nijar ne gaba ɗaya tunda ka ce za ka janye sojojin. Kaga an yi watsi da ran al'umma, an yi watsi da gonaki da kasuwannin al'umma, an yi watsi da makarantu da asibitocin al'umma, za a je a kare bututun man fetur kenan.
To kamar ya kake ganin zaɓin da ya rage wa su sauran ƙasashen musamman diba da makomar yaƙi da Boko Haram ne?
To abu na farko shine ƙasashen nan su ci gaba da ƙoƙari na diflomasiya ƙasar Nijar ta dawo. Domin kasancewarsu a cikin wannan haɗaka na da muhimmanci, kuma muna ƙaunar 'yan uwanmu na Nijar waɗanda abin zai shafa da ma sauran ƙasashe idan wannan janyewa ta tabbata. Abu na biyu, idan Nijar ba ta dawo ba, to lalle ne ƙasashen nan su ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu. Kayan aikin da za a rasa da sojoji dalilin janyewar Nijar, Najeriya da Kamaru da Chadi su ƙara yawan sojoji da yawan ƙarin kayan aiki. Sannan iyakan Nijar inda za a janye waɗannan sansanoni waɗanda da suke kama a ɓangaren Nijar, sai a dawo ɓangaren Kamaru ko ɓangaren Najeriya inda ya dace a kafa waɗansu sansanonin da za su ci gaba da kare wannan gurare.
Abin da nake kira shine kada gwiwan waɗannan ƙasashen uku ya mutu, kamata ya su yi ƙoƙari wannan ya zama kamar zaburarwa ne gare su, su ƙara yawan sojoji da yawan kayan aiki, sannan su ƙara yawan sansanoni, sannan su samo sababbin dabarun ci gaba da tattara bayanan sirri.
Barista Bulama Bukarti kenan, masanin tsaro a yankin Afirka ta Yamma. To a Najeriya, yadda matsalar tsaro ta raba wasu 'yan ƙasar da kasuwancinsu, musamman saboda rikicin Boko Haram da matsalar 'yan fashin daji da ke satar mutane. A jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya kuma, kasuwa ce ta buɗe ga 'yan gudun hijirar waɗanda matsalar tsaron ta raba da gidajensu. Ga rahoton Ahmad Wakili.
'Yan gudun hijira sun kafa kasuwar sayar da hatsi da a yanzu ke gogayya da wasu kasuwanni a jihar ta Nasarawa. Kasuwar dai ta fara jan hankulan 'yan kasuwa ne a ciki da wajen Najeriya. Lamarin da ya sake fitowa da ita ganin irin hada-hadar da ake yi a cikinta. A ziyarar da na kai kasuwan, na zanta da wasu daga cikin masu sana'ar sayar da hatsi.
Sunana David Yakubu, ni ɗaya daga cikin shugabannin kasuwan. Dan yanayin farashi, dan yau ka sai kaya ma sai gan gobe ma ya dan soka. Kuɗin ka zai dawo, sai dai yanayin farashin ne kawai ya dan canja maka. To ka san kai dan kasuwa dole ka siya.
Sunana Musa Abdulkarimu daga Nijar Tawa. Na zo ne cin kasuwa na wake, kuma muna dan neman abin da za mu ci a kaɗan kaɗan har Allah Ubangiji ya sa dai daga kaɗan kaɗan, to kuma gashi abubuwa suna ci gaba, haske kawai muke gani daga Allah. Za mu saya a nan kuma za mu sayar a nan. Daga nan dai cikin kasuwa ko wani ƙauye haka za ka iya ka tafiya ka siya a ƙauyen nan, amma ba ƙauyen Nijar ba.
Sunana Aliyu Alassan, ni ɗan Nijar ne amma mazaunin jihar Nasarawa. Lalle kasuwa alhamdulillah, muna ci muna sha, muna nema muna samu muna kai iyalanmu suna ci. Gaskiya kan kasuwa yanzu kan matsalar da an samu kasuwa ya bambanta, ba kamar yadda ake cin kasuwa irin na yanzu da na da ba.
To yayin da nake zagawa kasuwan, na tadda wani mai sai da hatsi inda na tambaye shi ko a yaya kasuwar ke tafiya.
Wake dai da ya kai 2,500, yanzu ya koma 1,500, 1,300, yanzu ta karye.
To yanzu masara fa?
Masara yana 700, 800 haka baya da babu. Yau ya tashi gobe ya soka. Za ka wuni ma da kyar ka sai da buhu ɗaya ko buhu biyu, wanda da za ka yi ka sai da shi buhu 10, buhu 20 a wuni.
A ina kuke samo wannan hatsin?
Kai tsaye muna zuwa daji muna noma, gudu hijira na nan noma ne muka gonita a ciki, sannan sauran gari ne suka koya iri wannan noman ma suna kawowa.
Malam Filimon Bulus shine shugaban kasuwar ta hatsi, ya bayyana min irin tagomashin da suke samu a kasuwar.
Mu dai abin da ya faru daga jihar Borno shi da dalilin da ya kawo mu zuwa nan jihar Nasarawa. To alhamdulillah dai lokacin da kasuwa yana kasuwa, gaskiya truck kasuwa yana kasuwa yana sai da shi 10, 10. Amma yanzu da yake kasuwa ya kwanta, baya wuce tirela uku, huɗu, biyar zuwa kasa. Jama'a da suke zuwa da tun lokacin da Borno tana lafiya, mutanen Yarbawa da suke Lagos da Ibadan shi da yawa yawa da suke zuwa suna cin kasuwa nan. Maganan Allah bayan da ba fitowa da aka ji labarin kasuwan nan jihohin Najeriya nan ba wanda duk wanda yana harkan wake da yana iya shigowa da kayan shi ya sayar ya tafi. Dama wake ne da ya fi ƙarfi a nan, kuma da ana cikin tafiya ci gaba da aka samu ana iya kawo masaran, ana noma masaran da farko sai wake ta biyo baya.
To daga nan ne na ƙarasa wajen da ake lodin hatsin, inda na tadda wata babbar mota ta yi lodin ton 30 na wake da sauran dangogin hatsi zuwa Enugu da ke kudancin Najeriya.
Ok, wannan lodi da yanzu hakan nan zan yi Enugu ne.
To yanzu buhuna nawa ka ɗauka?
Ina ɗaukan buhu 400, amma zuwa wani lokaci ana ɗaukan har 500, 450, ba abin da ba a ɗauka.
To yanzu ton nawa ka ɗauka ke?
E, 30 ton ne, eh, ton 30.
To Allah ya kiyaye hanya.
Bunƙasar kasuwanci wani lamari ne da zaman lafiya da kwanciyar hankali ke kawowa, wanda jihar Nasarawan ke amfana a yanzu haka. Ganin irin jajircewan da hukumomin jihar ke yi wajen karɓar baƙi na ƙwarai don inganta al'amura a jihar. Masana dai na da yaƙinin cewa in dai za a ci gaba da karɓar jama'a na gari don ci gaban ƙasa, to lalle hakan zai yi tasiri wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Auta Ba Laifi, jihar Nasarawa a Najeriya.
Yanzu a can Auta Ba Laifin ƙarfe 8 ne saura kwata, haka ma wato a Najeriya kenan, a Nijar ma 8 saura.
Wato kwata. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da shirin hantsi daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron shirin a shafinmu na intanet bbchausa.com. To kun ji ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sun kakaba haraji kan dukkan kayan da za a shiga da su ƙasashensu. Yanzu kuma ga filin amsoshin takardunku wanda ya kamata mu kawo muku maimaicinsa a jiya Lahadi, amma ba mu samu damar haka ban saboda sallah.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar da ta fito daga Aliyu Muhammad Kagara, Talata Mafara, jihar Zamfara, wanda ya nemi sanin sarkin musulmi nawa aka yi daga wafatin Shehu Usman Danfodiyo. Tambayar da muka miƙa wa Honorable Muhammad Bello Idris, ɗan majalisa a jihar Sokoto kuma tsohon darakta a hukumar ajiyar kayan tarihi ta Waziri Junaidu da ke Sokoto.
Shi dai da farko Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi, ya yi shekara 13 yana sarauta, kuma an yi mai jana'iza, ko in ce an binne shi a Sokoto. Daga nan Muhammadu Bello ya gade shi, shi kuma ya yi shekara 20 yana sarauta, kuma an binne shi a garin Wurno. Sai na uku Abubakar Atiku, shi kuma ya yi sarauta shekara 5, kuma an binne shi a garin Katuru. A halin yanzu Katuru tana cikin jihar Zamfara. Na huɗu shine Sarkin Musulmi Aliyu Babba, wanda aka fi sani da Mai Shinaka, shi kuma ya yi sarauta a shekaru 19, sannan kuma an binne shi a garin Wurno. Sai na biyar Sarkin Musulmi Ahmadu Atiku, wanda aka fi sani da Mai Cimmola, shi kuma ya yi sarauta shekara 7, kuma an binne shi a garin Cimmola. Sai na shidda Sarkin Musulmi Aliyu Ƙarami, ya yi sarauta na shekara 1, sannan kuma an binne shi a garin Wurno. Sai na bakwai Sarkin Musulmi Ahmadu Rufa'i, shi kuma ya yi sarauta tsawon shekara 6, sannan kuma an binne shi a garin Sokoto. Sai Sarkin Musulmi Abubakar Atiku Mai Raba, shi kuma ya yi sarauta shekara 14, sannan kuma an binne shi a garin Wurno. Sai Sarkin Musulmi Mu'azu Ɗan Bello, shi kuma ya yi sarauta shekara 4, kuma an binne shi a garin Sokoto. Sai na 10 Sarkin Musulmi Umaru Ɗan Aliyu, shi kuma ya yi sarauta shekara 10 daidai, sannan kuma an binne shi a garin Ƙauren Namoda. Ƙauren Namoda yanzu tana cikin jihar Zamfara. Sai na 11 Sarkin Musulmi Abdulrahman Ɗan Atiku, shi kuma ya yi shekara 11 yana sarauta, an binne shi a garin Wurno. Sai na 12 Sarkin Musulmi Muhammadu Attahiru na ɗaya, shi kuma ya yi shekara 2 yana sarauta, an binne shi a garin Bormi. Yanzu Bormi tana can cikin jihar Gombe. Sai Sarkin Musulmi na 13 Sarkin Musulmi Muhammadu Attahiru na biyu, shi kuma ya yi shekara 12 yana sarauta, kuma an binne shi a garin Sokoto. Sai Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare, wanda ya yi sarauta shekara 9, shi ma an binne shi a garin Sokoto. Sai na 15 Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari, wanda ya yi sarauta shekara 7, shi kuma an binne shi a garin Wukari. Wukari a halin yanzu tana cikin jihar Taraban Najeriya. Sai Sarkin Musulmi na 16 Sarkin Musulmi Hassan Ɗan Mu'azu, wanda ya yi sarauta shekara 9, shi kuma an binne shi a garin Sokoto. Sai na 17 Sarkin Musulmi Sa Abubakar Sadiq na uku, wanda ya yi sarauta shekaru 50, shi ma an binne shi a garin Sokoto. Sai na 18 Sarkin Musulmi Alhaji Ibrahim Dasuki, wanda ya yi sarauta shekara 8.
Shi ma an binne shi a garin Sokoto. Sai sarkin na 19, Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido, wanda shi kuma ya shekara 10 yana sarauta, shi ma an binne shi a garin Sokoto bayan ya yi haɗarin jirgin sama. Sai na 20 wanda shike shine mai ci yanzu, Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar, wanda ya fara tun 2006 har zakkuwa yau, ya shekara 19 a halin yanzu yana sarauta. Waɗannan su ne sarakunan musulunci guda 20 daga mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo har zakkuwa yau.
A gaishe da Honorable Muhammad Bello Idris, ɗan majalisa a jihar Sokoto. A gaba sai tambayar Aliyu Magaji Birnin Kebbi, wanda ke son jin abin da ake nufi da dokar ta ɓaci. Kuma don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Barista Muhammad Shu'aibu, lauya mai zaman kansa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
Doka ta ɓaci wata dama ce da aka ba hukumomi, musamman ma in a jiha ne gwamna, in kuma a tarayyar Najeriya ne baki ɗaya shi shugaban ƙasa. Wanda yake idan akwai lamari na ha'ila ha'ula'i za a iya cewa an saka dokar ta ɓaci don a ciwo kan lamarin abubuwan da ke faruwa a wannan, Allah a duka tarayyar Najeriya ne, ko kuma in a jiha ne a ce duka faɗin jihan, ko kuma a ce wani sashi na tarayyar ko kuma na ita wannan jiha ɗin. Shi gwamnan in ya saka dokar ta ɓacin, za a kai majalisa don ta yi amanna ta nuna ta yarda da wannan mataki da shi wannan shugaba ko gwamna ne ko kuma shugaban ƙasa ya ɗauka.
To shin ko shugaban ƙasa yana da ikon tsige gwamna?
A kundin tsarin mulkin da muke da shi babu wani abu da ya fito ƙarara ya nuna cewa shugaban ƙasa yana da damar da zai dakatar da gwamna ko kuma ita majalisar jiha kamar yadda aka yi a Rivers. Amma abin da yake faruwa shine a lokacin mulkin Obasanjo da abubuwa suka yi tsamari a jihar Plateau, ya yi irin wannan dokan, ya naɗa wani tsohon soja kantoma. To ina ganin wannan dama ko kuma wannan tsari da aka yi shine wannan gwamnatin ta bi. In kuma aka duba tanade-tanaden da ke cikin kundin tsarin mulkin, in zan iya tunawa, cikin sashi na 188 an zayyana yadda za a cire gwamna. Dokar ta ɓaci bai ɗaya daga cikin abubuwan da aka zayyana cewa hanyoyi da za a iya bi don a cire gwamna. To maganan kuma dakatar da majalisa ma wannan wani abu ne wanda babu shi cikin abun nan ɗin gaba ɗaya, sai dai idan wa'adin shekarun da ya kamata su yi sai ya ƙare, to shi kenan wannan automatically za a ɗauka tamkar an ruguje ta ɗin.
To barista, bayan wata 6 gwamna zai iya dawowa kan mulki ko kuwa sabon zaɓe za a yi?
A ba wai zai iya ba ne, zai dawo ne. To ba wani zaɓe da zai ci gaba ne daga inda ya tsaya. Ko kuma in ce zai ci gaba da yanda kantoman nan ya tsaya. Tunda a shari'ance idan aka zo kan maganan mulki, akwai mulki na doka yanda doka ta zayyana. Wato a turanci ana ce mashi de jure, wato kamar yadda doka ta tanada. Akwai kuma mulki da a turanci ake cewa de facto. De facto shine wato kaman in ce a hausance, in ce a zahir. Wataƙila akwai wani abu ko kuma wasu abubuwa ko kuma gaba ɗaya yanda shi a ce wannan kantoman ya zo bai yi daidai da yanda doka ta tanada ba, amma a zahiri shi ke mulki, shi ke da iko. To za a yi la'akari da duk wani abu da ya yi.
Kamar yanzu shi kantoma, akwai ayyukan da idan zai aiwatar sai ya tuntuɓi gwamna ɗin duk da an ajiye shi a gefe.
A'a, gwamna ai ba wani abu, ai an dakatar da shi. Saboda haka nan an dakatar da mutum kuma a je a nemi shawarar shi, ai kin ga wannan an yi ba a yi ba kenan. An riga an kau da shi har sai bayan wata 6 nan.
Sai tambayar Zahra'u Ciranci daga Kano wadda ke son a tambaya mata likita. Shin ko matar da ta taɓa yin jinyar cutar TB a laka har ta warke za ta iya yin aure har da mu'amalar aure? Abokin aiki Ahmad Bawage ya tambayi Dr. Kabiru Muhammad Mande, ƙwararren likitan cutuka masu yaɗuwa a cibiyar lafiya ta tarayya da ke jihar Zamfara.
Za ta iya yin aure kuma za ta iya yin mu'amala aure.
Haka.
Illa kawai idan ya danganta daga girman matsalan, wani lokaci akan ba da shawaran a ɗauki matakai a kula, amma dai za a iya yin aure a yi mu'amala aure.
To kamar dangane da batun haihuwa fa, za ta iya haihuwa ba wata matsala?
Na'am, za ta iya ɗaukar ciki kuma za ta haihu insha Allahu, amma wurin ainihin haihuwan ne ake kula da shi. Idan matsalan ta yi girman da har sai da ta kai aka yi mata aiki ko kuma ƙasan gadon bayan nata sun samu rauni, so ana ba da shawaran a hana ba za ta haihu ta da kanta ba, sai dai a yi tiyata a cire jariri.
Wannan matsala ba zai shafi lafiyar shi jaririn ba?
Ba su da alaƙa, domin TB da yake damun ƙashin gadon baya, ko ma kana tare da mai shi ko a lokacin da take da juna biyu ne take da shi, baya yaɗuwa, baya hita, baya samuwan yaro. Ba ka iya yaɗa ma mutum da shi a wannan samuwar. Ana yaɗa TB ne ta hanyar shaƙar iskan ko atishaya ko tarin mara lafiyan. Amma in mutumin da ya same shi a gadon baya, ka ga wannan a ƙashin yake kawai.
Me mace za ta yi don kaucewa dawowar wannan cuta bayan ta yi aure?
Akwai matakai da ake bi na hanyar kare kai da samuwa da TB wanda suka haɗa da kula da tsafta, kula da yanayin wurin zama.
Wato muhalli kenan.
Muhalli kenan, da kuma kula da idan aka samu wani na tari a kusa da kai, lallai ya ɗauki mataki na kariya kar ya yaɗa ma sauran jama'a. Waɗannan su ne matakan da ake bi da su don kar a samu TB. Su ne kuma kowa zai bi ko da ka taɓa samun shi ko baka taɓa samun shi ba. Domin don ka samu TB ba shi ke ka yi TB ka warke ba shi ke sa cewa ka samu abin da muke kira permanent immunity ba za ka samu TB ba a wani lokaci.
Kamar ana iya warkewa gaba ɗaya daga TB mai taɓa laka?
Ana warkewa ƙwarai da gaske, illa kawai abun da muna kallon abun ɓangare biyu ne. Ƙwayar cutan in aka sha magani kan ƙa'ida za ta mutu kuma an warke ta shi kai tsaye, an gama da wannan matsala.
Haka. Haka.
Sai dai illar da ya yi wa ƙashin, idan ya yi ma ƙashin illa, ka ga shi kuma wannan sai an ɗauki mataki kan shi ta hanyar ko dai a yi wa mutum aiki ko kuma a yi wani abu na taimaka ma ƙashin.
A gaishe da Dr. Kabiru Muhammad Mande. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, shafin namu na bbchausa.com na nan ɗauke da sabbin labarai da za ku shiga ku karanta. Akwai labarin binciken BBC da ya gano miyagun dillalan da ke kai ma'aikata Burtaniya. Akwai kuma hotunan yadda aka yi sallar Idi a faɗin duniya da za ku iya shiga ku kalla. Ina zamani ya kai tuwon sallah shi ma labari ne da za ku iya shiga ku karanta, sannan sitta Shawwal ko ramuwa wanne ne ya kamata a fara yi. Za ku iya shiga ku karanta wannan labarin da kuma ƙara samun fahimtar hakan. To masu ware, da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar haɗa, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa ni da ku. Ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.